والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. المقامة التاسعة.
Na'am.
الإسكندرية. Wato makama ta tara ita ce al-Iskandariya. قال الحارث بن همام: رهابي مرح الشباب.
To.
Yace nishaɗin ƙuruciya ya tafi wa hawal iktisabi, da kuma son tattali, neman kuɗi ke, ila an jutuwa baina Fargana wa Gana, har sai da na ƙetare tsakanin Fargana da Gana, daga gabashin duniya zuwa ƙarshen duniya ke. Fargana tana nan wajen Morocco, Ghana kai tana wajen Morocco, Fargana kuma tana can wajen India. To kaga sai da yanke tsakanin aqsal maghrib da kuma aqsal mashriq saboda neman kuɗi. Kaga kai bai kamata ka zauna ba. Wani ya ce cewa hawal iktisabi, na farko dama marahu shabab, nishaɗin ƙuruciya, jin daɗin kai saurayi ne, kana cikin ganiyar ƙuruciyarka, to yana sa ka tafi nema. To hawal iktisab, iktisab kuma tattali da nema, hawa kuma so, san tattali, san nema, san tsororota kuɗi, shi ya tunkuɗa ni ila an jubtu, hannun yanke ma baina Fargana wa Gana, daga Fargana da Gana. A hudul gimara, ina kutsawa cikin turmutsitsi. Asalin gimara ruwa ne. An kace mutum ya kutsa cikin ruwa, kaga ya shiga rigima kenan. Maka ce na tsallake kogi, ko na keta kogi, ko na ƙetare kogi. Limaza? Sai ya faɗi lamu ta'lil, ya jani thimara, domin na samu na ɗashi abin ɗanɗano, in samu wato ‘ya'yan itace, ma'ana in samu amfani kenan. Wa aqtahimul akhtara, ina kutsawa cikin haɗari kuma. Ga abu mai haɗari amma sai in kutsa. Da mai neman duniya da mai neman lahira duk ba sa yi da wasa. In kana neman duniya ka dage, in kana neman lahira ka dage. In kana son duka biyun ma sai ka fi dagewa kuma. Balle wanda ba son biyun sai ya baccin sa. Yace sai kawo kai, ya ce likai udrikal autara, domin na riski bukatu. Can akhudul gimara li ajali thimara wa aqtahimul akhtara likai udrikal autara. Ina kutsawa cikin ruwa domin in je in tsinci 'ya'yan itace, tsinki 'ya'yan itace. Sannan ina kutsawa cikin haɗari domin na nemi na biya bukatata. Sai ka shiga haɗari ai kake samun buƙata. Wa kuntu lafiktu, ya ce na tattaro min afwahil ulama, daga bakin malamai. Na samo bayanai daga bakin malamai. Wa saqiftu, kuma na samu wayewa, shi da ake cewa thaqafa. Na tattaro kenan min wasayil hukama, daga wasiyoyin masu hikima. Me suka ce? Annahu yalzamul adibal ariba, ya lazamci mai ladabi mai hankali kuma, al'arib mai hankali, al'adib kuma mai ilimi. Iza dakhala al-balad al-gariba, idan ka shiga gari bako, an yastamila qadiyahu, ka nemi karkato da ka nemi yardar da amincewar alƙalin garin. Duk garin da ka shiga, to kai ƙoƙari ka ja masu mulki a jikinka.
Shine.
Wa yastakhlisa maradiyahu, ya kuma tantance yardarsa, ma'ana ya sami yardarsa. Limaza? Liyashtadda zaharuhu inda al-khisami, domin bayansa ya ƙarfi lokacin rigima. In kun saba da alƙali, bisa kaga ana baka mulki sai a fara maka kyaututtuka, saboda a saba da kai. Yanzu ana naɗa ka ciyaman na wani guri, za ga wani ya zo ya yi ƙofar gidanku ya yi kwalta. Kaga ana naɗa ka alƙali, sai ga ana ta aiko da atamfofi na mata, ana ta yi wa matanka kyauta. Saboda rigima ta tashi, wannan mai taimaka maka ko wanda ka saba da shi, in an tashi shi ma zai buƙata sa za ta yi.
Shimfiɗa.
Ashe wannan tsohuwar magana ce, an daɗe ana yin ta. Wa ya amana fil gurbati jawral hukami, sannan ya amince daga zaluncin masu hukunci fil gurbata, a lokacin bakunta. Idan ka saba da masu hukunci, ka saba da masu mulki, kaga ai zaka samu sauƙi, kai ba za a saka cin wanda za a cuta ba. Fattakhaztu hazal adaba imaman, sai na riki wannan ladabi a matsayin jagora, ma'ana ina aiki da shi. Waja'altuhu limasalihi zimaman, kuma na mai da shi zame min ragama ko linzami da masalahata.
Haka duk garin da na shiga, fama da khaltu madinatan, ban taɓa shiga wani gari ba, wala walashtu arinatan, ban taɓa kutsa wani surkuki ba, illa wamtajastu, sai na gauraya, na cakuɗa, bi hakimiha, da sarkin garin, imtijazal ma'i birrahi, yadda ake gauraya giya da ruwa, yadda ake gauraya giya da ruwa, haka nake gauraya, Cakuɗe, haka nake cakuɗa da masu mulki.
Zama ɗaya.
Rigima ta taso, ina da inda zan je in fake. Wata ƙawaitu, sai na samu ƙarfi, bi inayati, da taimakonsa, ta ƙawwal ajsadi bil arwahi, yadda gangan jiki take samun ƙarfi da rai. Ana cire rai, gangan jiki ai ta mutu. Ce to saboda haka ina samun ƙarfi yadda gangan jiki take samun ƙarfi tare da rai, haka nake cakuɗa da masu mulki domin in zama na samu abin nan. Fa bainama ana inda hakimul Iskandariya.
To.
Ce to tunda na ɗabbaka wannan sunna ta da na samo ta, lafiktu min afwahil ulama wa sa'ibtu min wasa'il hukama. To ya ce sai na shiga garin Iskandariya, sai na samu alƙalin garin, sai ya zama shine abokina. Wata ran baina ma ana inda hakimul Iskandariya, a wata rana ina tare da hakimin Iskandariya, wato sarkin garin kenan ko alƙalin garin, fi ashiyatin ariya, cikin wata yammaci mai sanyi, da yamma ne kuma ana sanyi. Wa qad ahdara malas sadaqati, ya bujuro da dukiyar sadaka, an tara kuɗin sadaka za a raba, an tattara zakka.
To.
Ya fuddahu ala zawil hajat faqati, domin ya raba shi, a shine li fuddahu ɗin nan shine li yufarriqahu, don ya rarraba shi ala zawil faqati, a bisa masu buƙata. Iz dakhala shaykhun ifiriya, sai ga wani tsoho ya shigo mai tsananin dibara.
To.
Ta'tiluhu imra'atu musbiya, wata mace kuma ta taso ƙeyarsa, ita kuma da 'ya'ya a gabanta. Musbiya daga sabi, musbiya mai yawan 'ya'ya, ta taso ƙeyarsa gaban alkali. Tsoho ne, da ganinsa ka san tsoho ne mai dibarar gaske, amma ga wata tsohuwa ta taso shi a gaba. Faqalat ayyada Allahu alqadiya.
Yawwa.
Allah ya taimaki alkali. Wa adama bihi taradiya, Allah dawamar da yarda gare shi.
Yawwa.
In imra'atun, ni mata ce, min akarami jursumati, ina cikin mafi karamcin asali, wato ya asali ce ni, an san iyayena. Wa azhar arumatin, mafi tsarkin tushe. Wa asharafin hu'ulatin wa umumatin, kuma ni ina cikin maɗaukakan dangin uwa da dangin uba. Khal shine hu'ula, am kuma umumati, ma'ana ta ɓangaren babana, ɓangaren babata, mu masu asali ne.
To.
Wato shimfiɗa take wa alƙali kafin ta faɗi ƙarar da sa ta kawo. Mi sami, alama ta as-saunu, shine kare mutunci, wato ina da kare mutuncin kaina. Wa shimati, ɗabi'ata, alhaunu, ko mai sauƙin hali ce. Wa khuluqi, halina kuma, ni'mal auni, madalla da taimako, inda muna tare da miji ina taimakonsa. Wa baini wa baina jarati baunu, tsakanina da kishiyata kuma akwai nisa, makociyata na tsere mata. Wa kana abi idza khatabani bunatul majdi, babana ya kasance idan masu ginin girma, masu asali ke shi da bunatul majdi, masu gina girma, su ayi bunatu, ƴaƴan asali, wato ƴaƴan sarakuna da ƴaƴan malamai da ƴaƴan masu mulki, in suka zo neman aure na, wa arbabul jaddi, da kuma ma'abota kuɗi, sakkatahum wa bakkatahum, ci kai ku mana shuru, ku mana tsit, baya ba su dama su aure ni. Wa afa wuslatahum, kuma ya kyamaci kyautarsu, saduwa da su, wasilatahum da kuma wasilatahum kyautarsu, wasilatahum da kuma saduwa da su, ya ce baya son ya alaka da su. Wa hatajja, ya kafa hujja, bi annahu ahada Allah ta'ala bi halfati, ya ma Allah alkawari da wata rantsuwa, Allah yusahira, cewa ba zai yi wato surukuta ba, gaira zai hirfatin, sai ga mai sana'a. Shi ba dan asali yake so wanda babansa zai dinga bashi kuɗi ko ya gaji kuɗi ba, a'a, mai sana'a yake so ya ba yarsa. Faqayyada Allahu al-qadara qadaru li nasabi, sai kaddara ta rinjaya zuwa ga wahalata, a ce zan sha wahala haka, wa wasabi, da ciwo na. An hadara hazal khuda'atu, sai wannan mayaudarin ya zo. Ina ya zo? Nadiya abi, ya zo majalisar babana. Fa aqsama, yayi rantsuwa, bainar haɗi, tsakanin jama'arsa, annahu wafqu shartihi, cewa ya cika sharaɗinsa, shi mai sana'a ne.
Wadda a kuma ya da'awan annahu ɗalama na zama durratan ila durratin, da yawa wato ya tsara gwal zuwa gwal, wato ya shirya gwal zuwa gwal, yana sayar gwalagwalai kenan. Ashe gwalagwalan na surutu ne. Fa ba'ahuma bi badaratin, kuma ya siyar da su da dumbujan kuɗi. An ce badara shine kuɗi mai yawa, kamar sun ce 10,000 dirhamin shi ake kira badara. Fagatar abi, sai baba na iyo daru bi zakharafati muhalihi, da ƙawacen ƙaryarsa. Wa zawwajanihi, kuma ya aurar da ni gare shi qabla ikhtibari halihi, kafin ya gwada halinsa ya ga wani iri ne. Falan mastakhrajani min kinani, da ko ya fito da ni daga gidana, shine kinan asali, kinasi, ya fito da ni daga gidana. Warhalani an unasi, kuma ya tafi da ni gabarin yan uwana da jama'ata. Wa naqalani ila kisrihi, kuma ya ɗauke ni ya bai da ni gidansa. Wa hassalani ta asarihi, ya kuma tabbatar da ni ƙarƙashin wato riba cewarsa. Wajadtuhu qu'adatan jusamatan, sai na same shi mai zaman banza ne. Shine daga qu'ada, daga ka'ada ya ka'udu. An ce qu'ada ai kasirin ka'adati ne, yawan zama.
Kashe wando ne.
Jusama, eh, kuma mai zaman inuwa biyu, mai zaman ɗamama benci. An ce jasama ai suratul jasiya, ya zauna akan gwiwa bayan da yake zuwa, daga zama sai kwanciya. Wato ɗan ɗumama benci ne kenan suke cewa mai zaman inuwa biyu, ɗan ɗumama benci ne ashe. Wa alfaituhu duja'atan nuwamatan, kuma mai yawan kashin gida, mai yawan bacci.
Nuwa ma aiki.
Eh? Ba aikin ne. Wa kuntu sahibtuhu biriyashin, kuma na yi abota da shi da tufafi na masu tsada, shine libas ko warishan wa libas taqwa. Dama tufafi uku ne ko? Akwai na farko.
Hari.
A'a, wanda Allah ya jero dai kafin libasu taqwa, kafin rishan. Anzalna alaikum libasan. Libas shine tufafi na al'ada irin wanda ake sawa. Rish kuma shine kayan kwalliya. Libasu taqwa kuma shine wanda ba a gani. Ka tsara mutuncinka. Akwai tsara mutunci shine kakkai tsirara inda bai kamata ba, shine libasu taqwa. Ka zama riguna uku ne kenan. Akwai libas shine irin tufafi haka.
Zahiri.
Akwai rish kuma na kwalliya. Akwai kuma libasu taqwa shine ma'anawi wanda ba a ganin sa, shine tsara mutunci. To tace to tana da rish, tana da kayanta na kwalliya, waziyin kuma tana da kayan ado, wa athasin kuma tana da kayan ɗaki, wa athasan wa matan ilahi, wa riyin kuma ƙosashiya ce.
To.
Haka aka kawo masa amaryar.
Bulbul.
Fama bariha ya bi'uhu fi suqil hadmi, bai gushe ba yana siyar da waɗannan kayayyaki nawa a cikin kasuwar hadmi, ci wato kenan da da handuma.
Za a ci abinci da
Ba magana.
Wa yutlifu samanahu, kuma yana ƙarar da kuɗin fil khadmi wal qadmi. Al khadmi wal qadmi, wato ya ci ya cinye kenan, ya ci da gefen baki, ya ci da cikin baki. Ila an mazzaka mali bi asarihi, har ya ƙarar da dukiyar nan tawa kaf. Wa an faƙa mali, kuma ya ciyar da dukiya ta fi usrihi, cikin talaucinsa da ƙarancinsa. Falamma ansani da'amar rahati, lokacin da ya mantar da ni ɗanɗanon hutu, wa gadara baiti, ya bar gidana an ƙaminar rahati, wato ya zama mafi tsafta minar rahati daga tafin hannu, wato ba komai kenan.
Empty.
Fa qultu lahu ya haza innahu la makhaba ba'da busi, to fa babu kuya bayan tsanani.
Gaskiya.
Eh, wala idra ba'da arusin, kuma babu kamshi bayan amarci. Yanzu magana kamshi ya kare, kuma yanzu amarci ya kare. Fanhad, ka zabura, liktisabi, don neman tattali, bi sina'atika, ka je ka kama sana'a, wajinini samarata bara'atika, ka tsinko min dan itacen kwarewarka. Ma'ana ka kawo sana'ar da kace ka iya, to aje a ci abinci da ita. Fa za'ama, sai ya raya, anna sina'atahu, cewa nau'in sana'arsa qad rumiyat bil kasadi, an jefe ta da asara, yanzu sana'arsa ba ta ci, ba kasuwa yanzu. Nasa nau'in kasuwancin yanzu babu kasuwa.
Ba ɗan yayi bane ba.
Lima zahara fil ardi min al fasadi, saboda abin da ya bayyana a duniya na barna. Wali minhu sulalatun, ya ce kuma ga zuriya tsakaninmu, akwai tsatso a tsakaninmu da shi. Ka annahu khilalatun, sun dawo kamar sanda, sun bushe sun dawo kamar sanda. Wakilana, duka mu biyun da ni da 'ya'yan, la yanalu ma'ahu shubu atun, ba ma samun koshi, ba ma koshi da shi. Wala tar'aqulahu min ad-dawa atun, kuma hawaye ba ta daukewa saboda yunwa. Ko da yaro kuka yake ta yi, yunwa ta dame shi. Wa qad quttuhu ilayka, da aka na ciwo kwallarsa zuwa gare ka ya kai alƙali. Wa hadartuhu ladayka, na bujiro da shi gabanka. Li ta'ajuma uda da awahu, don ka ɗanɗana icen da awarsa, abin da yake da'awa a bincika gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Wata hakuma bainana bima araka Allahu, kuma kai hukunci tsakaninmu da abin da Allah ya nuna ma. Fa aqbala alqadi alaihi wa qala lah, ta alƙali ya fuskance shi ya ce masa: qad wa'aitu qasasa irsika, na kiyaye labarin da amaryarka ta bayar. Fa barhin al'ana an nafsika, to ka kawo hujja ka kare kanka. Wa illa ka shaftu an nafsika, in ko ka kasa kare kanka to zan yaye rikicinka. Wa amartu bi hafsika, kuma in sa a daure min kai. Fa atraqa itraqal uf uf uwani. Menene uf uwani? Shine wato a fa irin wato miciji haka, me ake kiransa, mai fasa kan Kumurci.
Kumurci.
Ka san yana sun da kai wata zai kuma ya zabi ya daga shaka, sai sun kui da kai. Yawa, sai sun kui da kai, irin sun kuyar da kan ganshe ka. Sun mashammara, sannan ya zage dantse, lil harbil awani, dan yaƙi na biyu, ya koma a sha ruwa a koma bakin daga. Faqala, ya ce: isma hadisi fa innahu ajabu, yudhaku min sharhihi wa yuntahabu. Ana mru'un laysa fi khasa'isihi aibun wala fi fakharihi riyabu. Saruju darin lati walittu biha wal asalu gassanu hina antasibu. Wa shuguli ad-darsu wat tabahur fil ilmi dilabi wa habbaza dalabu. Wa ra'su mali sihrul kalam allazi minhu yusabu al-qarid wal khutabu. Aqusu fi lujjati al-bayan fa akhtaru al-la'ali minha wa antakhibu. وأجتني اليانع الجنية من القول وغيري للعود يحتدب. وآخذ اللفظ فدة فإذا ما سبته قيل إنه ذهب. وكنت من قبل أمتري نشبا بالأدب المقتنى وأحتلب. ويمتدي أخمسي لحرمته مراتبا ليس فوقها رتب. وطالما زفت السلات إلى ربعي فلم أرد كل من يهب. فاليوم من يألق الرجاء به أكسد شيء في سوقه الأدب. لا إرض أبنائه يصان ولا يرقب فيهم إل ولا نسب. كأنهم في أرساتهم جيف يبعد عن نتنها ويجتنب. فهار اللبي لما منيت به من الليالي وصرفها عجب. وضاق زرعي لضيق ذات يدي وساورتني الهموم والكرب. وقادني دهر الملم إلى سلوك ما يشتشينه الحسب. فبعت حتى لم يبق لي سبد ولا بتات إليه أنقلب. ودنت حتى أسقلت سالفتي بحمل دين من دونه الأطب. ثم دويت الحشاء على شغب خمسا فلما أمدني الشغب لم أر إلا جهازها أرضا أجول في بيئه وأرترب. فجلت فيه والنفس كارحة والعين أبرى والقلب مكتئب. فما تجاوزت إذ أبست به حد الترادي فيحدث الغضب. فإن يكن غازها توهمها أن بناني بالنزم تكتسب، أو أنني إذ أزمت خطبتها زخرفت قولي لينجح الأرب. فوالذي سارت الرفاق إلى كعبته تستحثها النجب. ما المكر بالمحسنات من خلقي ولا شعار التمويه والكذب. ولا يدي مذ نشأت نيت بها إلا مواضي اليراء والكتب. بل فكرتي تنزم القلائد لا كفي وشئر المنظوم لا السخب. فهذه الحرفة المشار إلى ما كنت أحوي بها وأجتلب.
Fa'azan li sharhi kama azinta laha wala turaqi wahkum bima yajibu. Ita isa ba hadisi. Ita Allah ya taimaki alƙali, ka saurari bayani na, fa innahu ajabu, akwai ban mamaki cikin wannan labarin. Yudhaku, za a yi dariya, min sharhihi, saboda bayanin da zan yi, wa yuntahabu, za ma a ƙwalla ihu, a ƙwalla kuka. Ana mur'un, ni fa mutum ne, laysa min khasas isi aibun, ba ni da wani aibi a cikin rayuwata. Wala fi fakharihi riyabu, haka kuma ba ni da kokwanto fi fakhari, cikin abin alfaharinsa, cikin asalinsa da tushensa. Ni babban mutum ne. Saruji, saruju dari, saruju shine gidana, allati wulidtu biha, a can aka haife ni. Wal asalu gassanu, kuma ni dan asalin gassanu ne. Hina an tasibu, lokacin da nake nasabta kaina, dan ina ne ka, in ce ni dan gassanu ne. Wa shuguli, abin da ya shagaltar da ni addarsu, kawai a ta ɗaukan karatu, wata bahuru fil ilmi, da kuma zurfafawa cikin karatu, bilabi shine abin nema na. Wa habba dalau ma dalla ko da a ce karatu kake a karama Wa ra'asu mali, ya ce amma jarin nawa sihirul kalam, iya magana ne, allati minhu yusaqul qaridu, wanda daga nan ake tsago waƙa, wal khutabu, da hudubobi.
Gaskiya ne.
A gusu, ina kutsawa, fi lujjatil bayani, cikin zurfin bayani. Fa akhtaru la'ali, in zabo lu'lu'i min ha, daga cikin waƙoƙi, wa antakhibu, kuma in zaɓa. Wa ajtanil yani'a, kuma ina ɗauko mai daɗi, aljaniya, mai daɗin ɗanɗano a baki, min alƙawli, na magana fa. Amma wa gairi, wani na kuwa, lil'udi ya hata ɗibu, sai dai je yo itace. Wa akhuzul lafaza fiddatan, zan ɗauki lafazi yana azurfa. Fai za ma suktuhu, idan na ƙera shi, kila innahu zahabu, sai a ce ya koma zinari. Wa kuntu min qablu, ya ce kafin nan na kasance amtari, ina yin tattali na shaban da kuɗi, bil adabi, da adabi, almuqtana, abin tattalawa, wa hatta libu, kuma shi nake tatso mata. Wa yamtadi akhmasi, sannan ya ce takalmina yana taka, li hurmati, saboda darajarsa, maratiba, darajoji, laisa fawqa hauru tabu, wanda babu daraja kamar ta lokacin ana kasuwa abin yana ci. Wa dalama zufati silatu ila rabi'i, ya ce da yawa ake ɗauko kyauta a kawo ta har gidana. Falam arda kulla man yahabu, amma ba kowa ke kawo ma kyauta an karɓa ba, layi ake ana kawo min kyauta in ce kai mai yadda taka ba na so. A da fa kenan. Bal yawma, da amma yau, manya alaqur raja'u bihi, wanda ya rataya gurinsa a jikin karatu, a kasadu shay'in, ice mafi asarar abu, fi suqihi, a kasuwarsa, al'adabu shine karatu.
To.
Yau kan karatu ba da daraja, masu shi ma ba su da daraja. Na'am. La irdu abna'ihi yusanu, ba a kare mutuncin masu ilimi. Wala yurqabu fihim illun, ba a kiraye musu alkawari, wala nasabu ko nasaba. Ka annahum fi arsatihim jiyafu, in ka ga malamai sai a ɗauka kamar sun zama mushe a farfajiyarsu, ba mai zuwa gurinsu. Yub'adu, ana nisa, min natniha, daga warinta, wa yushrabu, ana nisanta. Fahara lubbi, ita to sai tunani na ya rude, limamu ni bihi, da abin da aka jarabce ni da shi, minan layali, na daruka, wa sarfa, da jujjuyawa ta ajabu, abin mamaki. Wa zaqa zar'i, kuma zuciyata ta takura, da diki zati yi, saboda kuncin abin da ke hannuna, ba kuɗi. Musawaran humumu, bakin ciki suka dinga ganawa da ni, suka dinga rinjayata, wal kurabu, da bacin rai. Wa qadani dahari almulimu, ya ce zamani na abin zargi ya jagoranto ni ila suluki, zuwa ga shigan ma yastashinuhul hasabu, wanda mai daraja ba zai so a ce yayi haka ba. Ya ce wannan zubar da mutunci da nake duk ba abu ne mai kyau ba, amma dai ya yanayi ne. Fa bi'tu, na siyar, hatta lam yabqali sabadu, ya ce duk wani abu da kashina nata na siyar da shi, har sai da aka wayi gari babu komai a ɗaki na. Wala batatu, babu ma dan burbushi, ilaihi an kalibu, wanda zan koma zuwa gare shi. Waddantu, nace na ci bashi, na ci bashi, hatta asqaltu salifati, har sai da kafaɗa ta ta yi nauyi da basussuka, bi hamli dainin, da ɗaukan bashi, min dunihi al wanda mutuwa ce kadai koma bayansa. Sun maɗawaitul hasha ala sagabi, sannan na ci gaba da ɗaure ciki na akan yunwa. Yunwa sagabu ai yunwa kenan ko? Hamsan, sai da na kwana 5 ban ci komai ba.
Falamma a maddanin sagabu, to da yunwa fa ta ramar da ni, nan ne fa na fara tunanin sai da kayan ɗakin ta. Walam ala illa jihazaha, na gaba abin da ya rage in sai kayan ɗakin amarya. Aradan shine abun bijirawa ko shine ya rage. A julu fi bai'ihi wa adaribu, da dinga zagaye wajen sai da shi ina kewayawa. Fajultu fihi, ita to na zagaya ina sai da kayan ɗakin ta, amma wa nafsu kare hatu, wallahi ba da daɗin rai ne ba.
Shi ba dole ce.
Wal ainu abra, lokacin da nake sai da kayan ɗakin nan nata ma hawaye nake yi. Wal qalbu mukta'ib, kuma zuciyata tana cikin ɓacin rai, wallahi abin dai an yi shi ne da
Ba da daɗin rai ba.
Ba haka aka so ba. Wa ma tajawaztu, ita ban ƙetare ba, iz abastu bihi, lokacin da nake wasa da kayan ɗakin ta haddata radi, ban ƙetare iyakar yarda ba. Fa ya hadisul gadau, balle bakin ciki wato ya faru ko fushi ya faru. Fa in yakun ghazaha tawahhumuha, idan tsammaninta ya bata mata rai cewa ni malami ne, anna banani, cewa tafin hannuna, taktasibu, tana yin tattali ne bin nazami, wato da nace nazamu ɗin nan da nace mata ina kera lu'lu'i, ai bayani nake nufi da baki ba.
Ba sana'a take.
Aw annani iz azamtu khitbataha, ko lokacin da na yi niyyar aurenta, zakharaftu qawli, na ƙawata magana ta, liyan jahal arabu, dan buƙata ta biya. Fa wallazi sarat tilfaqu, na rantse da Allah wanda masu aikin haji suke tafiya ila ka'abati, zuwa ga ka'abarsa, sai su hissu hannu jubu, wato manyan taguwoyi suna zaburar da su. Mal makaru bil muhsanati min khuluqi, laysa min khuluqi, baya cikin halina al makaru, kullama ke bil muhsanati, da kyawawan mata katangaggu. Wala shi'ari tamwihu, sannan ƙarya ba ɗabi'a ta bace. Tamwihu shine rikita abu.
Tamwi.
Eh, tamwihi, wal kazibu, da ƙarya. Wala yaji, haka hannuna bata zama ba, munzu na sha'atu, tunda na taso ni ɗabi'a, ba a taɓa makala wani abu a cikin hannu ba, illa mawadi ya ra'i, sai alƙalamin rubutu, wal kutubin littafai. Hannuna bai san komai ba daga littafi sai alƙalami. Wal fikirati, ita tunanina, tanzimul qala'ida, tace take tsara abin wuya. Da nace mata ina tsara abin wuya na gwal siyar, ina nufin hannuna yana rubuta waƙoƙi da ƙasidu da littattafai. Eh, la kaf La kafi, ba ina nufin tafin hannuna ba, a ina nufin fikirati.
Fi.
Tunanina ne yake tsara abin, ba tafin hannuna ba. Wa shi'iril manzumu, kuma da waƙa ta abar tsarawa, lassu khubu, ba wai tsabar kuɗi ba. Fa hazihi, ita wannan alhirfatul musharu ila, ita ce sana'ar da nace ina da ita. Eh, ba wata sana'a arziki ba ce wannan dai, shine sana'ar karatu ne kawai. Ita kuma ta ɗauka karatu ba arziki ba ne. To shine naje nace babanta akwai sana'a da aikin yi. Shi gafarta malami. Al-musharu ila ma kuntu ahwi, shine abin da nake nuni cewa ina tattalawa biha, da ita, wa ajtalibu, kuma ina samu abin da nake samu da ita shine wannan. Fa azalli sharhi, da haka ka saurari sharhi na, kama azinta la haka mai daga mata izini ita ma ta yi bayani. Wala turaqib, kakkada ka nuna bangaranci, wahkum bima yajibu, kai hukunci da abin da ya kamata. Yanzu ka ji bayanin ta, ka ji bayani na. Falamma hakama ma shadahu, lokacin da ya gama kyautata abin da ya tsara na waƙa, shine a ce shadal bina, wato ka gina abu kenan. Wa aka mala inshadahu, kuma ya cika waƙarsa, a dafal qadi ila fatati, sai alƙali ya ji tausayin sai ya karkata zuwa ga ita matar, ba da an shugufa bil abyati, bayan an riga an ɗau hankalinsa da wannan waƙoƙi, kad shiga fa hubba. Fa qala amma innahu qad sabata inda jami'il hukami, ya ce ki saurara ki ji baiwa Allah, ya tabbata a cikin dukkan wurin alƙalai wa wulatil ahkam, da kuma majibinta hukunci, in qiradu jilil kirami, karewar zamanin mutanen arziki. Abin da ya faɗa haka ne, zukan malamai sai Allah.
Sai hankali.
Wa mailul ayyam ila li'am, da karkatuwar kwanaki zuwa ga zargi. Wa inni li khalu ba aliki saduqan fil kalam, gaskiya ni ma na ɗauka mijinki gaskiya yake, abin da mijinki ya faɗa ina tsammanin gaskiya ne. Eh, bariyan minal malami, ya kuɓuta daga zargi baiwa Allah.
Wa huwa qad itarafa laki bil qard, kuma ya yadda ya amince cewa bashi fa ya ci. Ko ba ya ce bashi ya ci ba? Wa sarraha anil mahdi, kuma ya sarraha tsantsan gaskiya, bai yi ɓoye ɓoye ba. Wa bayyana misdaqan nazami, kuma ya bayyana gaskiyar abin da yake nufi da tsada da zuba waƙan na. Ashe tsarin nan da ya ce yana shiryawa, ashe ba yana nufin yana shirya abin wuya ba ne, ashe yana shirya waƙa ne.
Waƙoƙi.
Wata bayyana, kuma ya bayyana annahu ma'aruqul azmi, kuma ya nuna kashinsa ba tantakwashi ba ne, kashin gwiwa ne. Kashin gwiwa ana sai dai ana samun tantakwashi a cikinsa, da kin gano na kashinsa babu fargo a ciki. Wa i'inatul mu'ziri, sannan wahalar da mai uzuri ma'alamatin zargi ne, bai dace ba. Wa hasbul mu'siri, kuma ɗaure marashi ma'alamatun shi ma ba daidai ba ne, ba a kyauta ba ɗaura marashi. Wa kitmanul faƙari, sannan kana cikin talauci ka ja bakinka kai shiru, zahadatu gudun duniya ne. Wa intizarul faraji sabari, sannan jiran yayewa da haƙuri ibadatun ibada ne. Farji'i ila khidriki, koma ɗakinki, wa azuri aba uzuriki, ki karɓi hanzarin aba uzuriki angonki.
Yawwa. Allahu akbar.
Wa nahnihi, kuma ki hannu an garbiki da ga wannan kaushin naki, wannan kaifin da kike, kaifin bakin nan naki, ki hannu. Wa sallimi li qada'i rabbiki, ki miƙa wuya ga hukuncin Allah.
To.
Summa inna farada lahu ma fi sadaqati hissatan.
To.
Yau an zo gurin. Sannan yasa aka dan ɗebo wani abu daga cikin sadaka ya ba su wani kaso.
Yawa shi ne.
Wa nawalahuma fi darahimihima qabdatan, ya kuma dan danki yan dirhami ya miƙa musu. Wa qala lahuma ta'allala bi hadhihi al-ulala.
Yawwa. Yawwa.
Je ku dan damsasu da wannan abin damshi, lallashi kanku da dan wannan damshi.
Ya ulala.
Eh, yan siyasa suna cewa an jika shi da
Lalati. Yayabi. Mai yabi.
an masa yayyafi ko an masa damuna. Ta'allala kenan, lillahi junakum bi hadhihi al-ulala.
Bulala.
Wa tanaddaya, kuma ku dan damsasa bi hadhihi al-ulala, da wannan dan danshin.
Bulala. Bulala.
Bal fa illam subhawa bilun.
Fatal.
Wasbira, kuma ku yi haƙuri ala kaidin zamani wa kaddihi, bisa kaidin zamani da kuma wahalarsa. Fa asallawa an ya atiya bil fatahi aw amrin min indihi, wa Allah ya zo muku da buɗi ko wani al'amari daga gare shi.
Iktibas.
Fa nahada, sai suka zabura.
Yawwa.
Wali shaykhi farhatul mutlaqi, shi kam shehi yana yin farin cikin wanda aka saki min al isari, daga ribatattu. Wa hizzatul musiri, da kuma jin daɗin mawadaci ba da isari, bayan ya shiga talauci.
Ƙwarai kuwa.
Qala rawi wa kuntu araftu annahu aba Zaid. Tun farko ni na gane waye, ashe shehinmu ne aba zaidin.
Ya gano shi.
Sa'ata bazagat shamsuhu, tun lokacin da ranarsa ta walƙa.
Eh. Yawwa.
Wa nazagat irsuhu, kuma yadda matarsa ta bayyana. Wa kitu ufsihu an iftinanihi, na so in bayyanar da iftinanihi, wato ƙwarewarsa. Wa asmari afnanihi, da kuma dangogin kalolin 'ya'yan itacensa. Suma ashfaqtu, sannan sai na ji tausayi min qusuril qadi ala buhutanihi, kada alƙali ya gano cewa wannan abin drama aka shirya masa. Wa tazwiqi lisanihi, da kuma zaƙin bakinsa. Fala yara inda irfanihi an yurashihahu li ihsanihi, kuma ba zai ga ya dace ba bayan ya gane cewa shiri aka yi masa ya ɗan jiƙa shi ko ya yayyafa masa kyautatawarsa. Fa ahjamtu, sai na tage anil qawli, ga barin cewa komai, ihjamal murtabi, irin tage wannan ta wanda yake kokonto. Wa dawaitu, na nannaɗe zikirahu, ambatansa, ka ɗayi sijilli lil kitabi. Illa anni qultu ba'da ma fasala, sai dai bayan yayi nisa sai na ce wa alƙali wa wasala ila ma wasala, ya kai inda ya kai, na tabbatar ya sha.
Yawwa.
Law anna lana man yandaliqu fi asarihi, ina ma za mu samu wanda zai bi shi a baya. La'atana bi fassi khabarihi, da ya zo mana da haƙiƙanin labarinsa. Wa bima yunsharu min hibarihi, da kuma abin da ake budewa na bargonsa, ka san bargo yana da ciki da bai. Fa atba'u alqadi ahada umana'ihi, Sai alkali ya biyar da ɗaya daga cikin amintattunsa ya bi bayansa ya ga me ke faruwa. Wa amarahu bit tajassus an anba'ihi, kuma ya ce je ya bincike akan hakikanin labarin mutumin nan fa da gaske yake ya auri wata mata har ya tsiyace ya sai da kayan ɗakin ta, ko drama aka shirya mu. Malami sa'an raja'a mutadahadihan, sai gashi ya dawo yana mai gaggawa. Shine al-isra, dahadahatul hajar, an ce dutse ya gangaro kenan, shine dahadaha. Waqa haƙara, kuma ya dawo da baya muka haƙihan, yana keta dariya, yana kecewa da dariya, ya gano gaskiya abu. Faqala lahu qadi mahyam ya aba maryam, me ke faruwa ne aba maryam? Faqala, sai ce laqad ayantu ajaban, wallahi na ga abu mamaki. Wa sami'tu ma an sha'ali daraban, kuma na ji abin da ya fara mun da farin ciki da dariya. Faqala lahu ma za ra'aita wa man lazi wa aita, me ka gani ko me ka kiyaye? Qala lam yazal Shehu, ai tsohon nan bai gushe ba, munzu kharaja, bayan ya fita daga gurin nan, yusaffiqu yadayhi, yana tafa hannayensa guda biyu, wa yukhalifu baina rijlaihi, yana raba tsakanin kafafuwansa, wa yugarridu, kuma yana waƙa bi min ishdigaihi, da cikin bakinsa, ya kuɗi yana cewa kittu usla bi baliya min waqahi shammariya wa azuru sijna laula hakimul Iskandariya. Abin da yake cewa ne, kittu, na kusa, usla, in ƙwanƙona, bi baliya, da basifa, min waqahi, daga wannan waqahin, wato mara kunya, shammariya, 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 to alqadi fi al-umuri hadi fi ma yuhawil, cikin bala'i, wa azuru sijina, na kusa in shiga kurkuku, daula hakimul Iskandariya, bana hakimul Iskandariya. Fa dhahika alqadi, sai alƙalin shi ma tuntsire da dariya, hatta hawa da niyyatuwa, sai da wato hularsa ta karkace, waza wasa ke na tuhu, nutsuwarsa ta yankwane. Falan ma fa'a ilal waqari, bayan ya dawo cikin nutsuwa, wa aqabal istigrab bil istighfari, ya kuma biyar da istighfari akan wannan abin mamaki. Qala Allahu bi hurmati ibadikal muqarrabin, saboda alfarman mutanen bayinka na kusa, harrim hafsi alal muta'addibina, kada ka sa in daure malaman adab. Sai dai shirya mun fim aka yi. Su maƙala li zalikal amin, sai ya ce wani amintaccen nasa alayya bihi, ce ne ya dawo, ai da ya gaya mun buƙata gare shi, ai ba sai ya shirya wannan diramin, ai ba komai. Fan dalaka mujiddan, ya tafi yana mai ba da ƙoƙari, bi dalabi, yana neman sa. Sun ma'ada ba'ada la'ayihi, ya dawo bayan yayi nisa ya sha wahala, mukhabbiran bi na'ayihi, yana ba da labarin cewa fa yayi nisa, ba a same shi ba, ya gudu. Fa qala lahu qadi amma innahu law hadara, to da ya dawo, la kufiyal hazara, da an wada da an kiyaye shi abin tsoro, ba zan masa komai ba. Summa la aulaituhu, kuma da na jibinta masa ma huwa bihi aula, abin da ya cancanta. Wala araituhu, kuma da na nuna masa annal akhirata khairun lahu min al-ula.
To.
Annal akhirata, kyautar da zan masa ta biyu, khairun lahu, ta fi masa kyautar farko.
To. Na ƙara kenan.
Yawa, ƙara masa kyauta zai da ya dawo, to amma ya ji tsoro tun da an gane shi sa ya gudu. Annal akhirata yana nufin kyautar ƙarshe, ba wancan lahira ba. A kyautar da zan masa ta biyu khairun lahu min al-ula, ta fi masa kyautar da ne masa ta farko.
Na'am.
Qala Haris bin Hammami falamma ra'aytu sagawal qadi ilayhi, da na ga alƙali ya karkata, faqad sagat qulubukuma, zuwa gare shi, wa fauta samaratu tambihi alai, da kuma wucewar wato ɗanɗanon faɗakarwa a garin cewa ne na ga lokaci ya ƙure, gashiyar ni na damatul faraz daki hina abanan nawa, sai wato abin nan bakin cikin faras da ya bayyana a garin lokacin da nawara ta yi nisa. Nadamtu nadamatal kusa'i lamma gadar minni mutallaqatan nawaru walau anni malaktu yadi wa nafsi lakana ilayya lil qadar khiyaru. Mace ce yake santa kuma ya suka rabu da ita, ya mata waƙa kuma ya tana dama yadda ya rabu da ita. Ce to shi ma sai yana dama irin ta faras da lokacin da nawar ta yi masa nisa. Wal kusa'i lammastabana naharu, kuma yana dama irin ta kusa'i lokacin da rana ta bayyana. Shi ma karin magana ne, shi kusa'i zuwa ya je shuka bishiya, yana son ya yi baka.
Yawwa.
Kuma ya yi sandunan da zai sa kibiya a jiki. Ya gama renanta, ya lankwasa ta ta yi kyau, ya kuma yi bakar, ya yi kibiyoyin. Dabbobi suka zo za su wuce, ya dinga harbin su, ya dinga harbin su, sai ya ga duk kamar bai sami dabbobin nan ba.
Bai kawai bai same su ba. Ashe kowace ya harba, saboda ƙarfi ta huda ta fice, ta hudawa take tana ficewa, huda take tana ficewa. Kawai sai ya haushe gace, yanzu duk wahalar nan da na sha ina yin kibiyar na, ashe ake kawai sai ka karya, ya kakkarya bakar. Sai da ya tafi kuma yana tafiya, sai je tare duk dabbobin nan ga sun mutu a hanya, duk gashi na ashe huje sun mutu. Ashe duk kowace harba yana samun ta, abu kibiyar ce take gaya wa jini na wuce take gaya wa jini na wuce take.
Kawai.
Ai shine ya dawo ke nadama. To shine Larabawa suka mai da shi karin magana cewa yayi nadama lammastabana naharu, domin da yamma ne, da daddare ne ya harbin. So da gari ya waye kuma sai ya ga ashe duk dabbobin da ya harba ɗin nan ya same su, kuma ya huda su, kuma sun mutu. Bukatarsa ta biya, amma bai sani ba ya kakkarya abin da ya daɗe yana kerawa. To sai aka mai da shi ya zama karin magana, sai a ce mutum ya yi nadama irin ta kusa'i lammasta banan naharu, ko kuma ya nadama irin ta Farasdak hina abanan nawa, lokacin da matarsa Nawar ta nisa, ya yi nadama. Yana da mace mai biyayya, mai kyau, mai sansa, kuma ya sake ta, kuma ya zo yana nadama. Kuma da wannan shi ma yana da abin harbinsa mai kyau, ya kakkarya shi, kuma daga baya zo yana nadama. To shi yasa sai kawo waɗannan karin magana a ƙarshe.
Allah saka da alkhairi.